Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri namu, shirin da muke lakabi da Wasa Mai Kama da Faɗa. Kamar kullum, kamar yadda aka saba, sunana Aliyu Muhammad, ni nake kawo muku wannan shiri a kowane lokaci. Wannan rana ta Laraba, wanda ya daidai da 18 ga watan 12 shekarar 2024, gani tare da 'yar mage daga ɓangaren haguna, Bahagon Ramadan daga ɓangaren damana. Wanda waɗannan 'yan dambe, ɗaya daga ɓangaren Jamus, ɗaya kuma daga ɓangaren Kudu, suna su fafata dambe. Dambe na naira 200,000 a jihar Nasarawa a gidan damben Idris Ɓamɓarewa da ke Marbanyanya ranar Ladi. Wannan Ladi mai zuwa. To bara in fara da hannun dama na, Bahagon Ramadan. Ka kalli 'yan kallo masoyanka da suke jihar Nasarawa da kuma Najeriya. Ka gaishe su, ka gaya musu cewa kana hanya domin zuwa ka make 'yar mage.
Assalamu alaikum. Kowa da gurma da Jamus da Kudawa, ina wa kowa fatan alkhairi. Sunana Bahagon Ramadan. Kuma in Allah ya yarda ina nan hanyar zuwa Maraba. Za mu zo mu dambe ni da 'yan mage naira 100,000. Kowa ya kama jikin shi, don ni damben nan in bai kama jikin shi ba, ni nuna mai yin ta za a yi, don kuɗi ba wasa ba ne. Dan ya ga na buge shi ya rama. To wannan fa ni da shi kowa ne ma yake wani ya wuce wani. Ko ba haka ba? Eh. Yanzu kowa yana so ya ga wa agaba wa Wa sarki ni da shi.
wa sarki.
Yanzu abin da ake so a gani kenan. Kuma in Allah da izinin Annabi alaihi wasallam ba a yin turmi da biyun, Allah da zan buge shi.
Bari an je kan 'yar mage. 'Yar mage, baki daɗin goyo. Kai ne daga hannun haguna. Ka gaya wa, ka kalli 'yan kallo na jihar Nasarawa, gidan damben Idris Ɓamɓarewa da kuma na Najeriya. Ka gaya musu ga kanan kana hanya, turmi ɗaya ko na biyu ko rabin turmi zaka buge Bahagon Ramadan.
To, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. To muna yan kallo kudu da arewa da gurmaɗa, jama'a na faɗin duniya gabaki ɗaya, ina gaida kowa, ban iyali kowa ba. Insha Allah muna kan hanya, zan zo da yadda Annabi Muhammad, in Allah ya duniya dan manzo za mu yi dambe da Bahagon Ramadan, kuma insha Allah in dai an taka ko minti 2 ba za a yi ba, insha Allah sai na kawo shi.
Masu kallo, kamar yadda kuka sani, ranar Juma'a jibi kenan muna nan tafiye tare da su Bahagon Ramadan da 'yar mage zuwa jihar Nasarawa. Don haka masu kallo, wannan dambe da za a fafata tsakanin Bahagon Ramadan da 'yar mage dambe ne wanda jihar Nasarawa take son gani. Ina kamar an yi shi a jihar Nasarawa sau ɗaya ko kuma ba taɓa yi ba. Ba a ma taɓa yi a jihar Nasarawa ba. To don haka wannan dambe ne wanda za mu iya cewa damben da ba taɓa yi ba a jihar Nasarawa shine za a zo a yi wannan Ladi a wannan gidan dambe na Idris Ɓamɓarewa da ke Marbanya. Yau muna 18 ga wata. Don haka ranar Ladi, Bahagon Ramadan, ka ce ya kama jikinsa.
Wallahi wa.
Ka ce kama jikinsa.
Wallahi ya kama jikin shi.
Allah.
Wallahi. Kai, kuɗi ba wasa ba yanzu ba, 200,000. A so ko ya buge ni ko in buge shi ne. In ba haka ba ai kawai mu biya an kallo kawai a bamu ya ne kawai.
To 'yar mage, bari an da kanka. Yanzu kai kana ganin wannan wasa da kaninka da Bahagon Ramadan. Wai ma damban ku nawa gaba ɗaya a duniya?
A ba damban mu duka za ta wuce nawa ne? Ai damban mu ba ta wuce irin bakwai ɗin nan ko? Ba ta wuce irin bakwai.
Kisa da nawa da nawa kuke da Bahagon Ramadan?
1-1.
1-1. Wa ya fara buge wani?
Shi ya fara buge ni.
Kai kuma ka zo karama?
Yes.
To gashi yanzu ta haɗa ku a jihar Nasarawa a wannan gidan damben Idris Ɓamɓarewa. Kana ganin anya zaka fita kuwa?
Shi ai ban ma kawo shi da yadda bujaye Rasulullahi. Insha Allah kamar an yi an gama ne insha Allah. A ba. Ai ban kawo shi. Ramadan ma ni ai ya san da zamana ba.
Balantana yaron sa ko?
Yes.
To kai kaji Bahagon Ramadan. Mai gidan ma bai sha ba, balantana kai.
Ba shi ma ya sani, ya sawa Abba Bahagon Ramadan ba sai an gaya mai ba.
Ai ya ce Bahagon mai gidan naka Ramadan din bai sha ba.
Ka tambaye shi dan bai mun yi ɗaya ba ɗaya ba su biyu ba. Ko ba haka ba? Eh, kuma Allah kai wa Nasarawa lahiya. Da izinin Annabi alaihi wasallam, dukka ɗaya da izinin Annabi alaihi wasallam sai ya kama ƙasa in Allah ya.
Masu kallo, waɗannan 'yan dambe guda biyu ɓangaren kudu.
Allah Ubangiji Allah ya kai mu ranar insha Allah, ko sakan biyu ba a yi sai na kawo.
Za ka ɗauke.
Dabba jaye Rasulullahi, kai da ka sani kuma ai faɗuwa ɗaya ce.
Wai Bahagon Ramadan.
Allah ya kare.
'Yar mage.
Faɗuwa.
'Yar mage, Bahagon Ramadan ya ce wai baka tsayawa.
Ya isa ya ce ban tsaya.
Haka yaji.
Ni da shi ai dan mu ma ni da shi ai shi ke gudu, ni ba ni ke gudu ba. Ai ga nan gaban shi nake hidi.
Ƙur'ani shi ke gudu.
Shi yake guduwa?
Garanti ne.
To kai Bahagon Ramadan, ka ce 'yar mage baya tsayawa. Ga shi ya ce kuma kai kake gudu.
Ni ga ya ka tambaye shi, ni ƙarya ce ina gudu wallahi, sai dai in bashi ke in buga wallahi. Ni da Hamido ma ina makala mai in ce mai in ya isa mu yi, yana gudu yana ja da baya. Eh, kuma Allah ba dai dan baka sa mana ba, kuma ba dai wannan Lahadin ba ne, Allah kai wallahi ya.
Yanzu misali Bahagon Ramadan, na san dambanka baka jira. Shi ma 'yar mage ba mai jira ba ne, ba mai haƙuri ba ne.
Na gawa Allah da taɓa damban da ba taɓa yi ba.
Yanzu kana ganin Yanzu bari an gaya maka wani abu kafin ka kai. Yanzu idan ka buge 'yar mage, idan ka buge 'yar mage, a cikin sa'annin 'yan mage da abokan 'yan mage da kuma masu gidajen 'yar mage, wa kake jira?
Ha, yanzu
Kana buge 'yar mage, waye harin ka a masu gidajen sa? Ina so ka ciccibo masa wanda zai ji zafi ya tsaya da kyau, inda ka ce ba ya tsayawa.
A yanzu ne hawa ni yanzu ai ba wani rage nan buga yanzu a cikin waye matasa.
Cikin abokan 'yan magen da masu gidajen sa?
A babu. Babu.
Duk ka buge masu gidajen sa?
To yanzu wa buge yanzu dai kawai dai ka kai burji.
Eh, ga 'yan dambe nan duk nawa
Bai buge yanzu a masu gidajenka, a masu gidajenka, a masu gidajenka. Waye Bahagon Ramadan bai buge ba?
Ha ba waye buga to?
A to ai sai ka ga duniya waye.
Kai ka gaya man waye buga, ha ba da Allah. Ai ba ma wanda ya buga wallahi. Wallahi bai bugi kowa ba.
Yanzu shi tunda ya ki gaya mun. Yanzu idan kuna da 1-1 da Bahagon Ramadan. Yanzu idan ka sauke Bahagon Ramadan, kuka zo biyu ba ko ɗaya, a cikin masu gidajensa ko abokansa, wa kake hari?
Wani wai?
Eh.
Yo, ai ni yanzu ni kawai duk da wanda ta haɗa, ai ga nan ni yanzu waye nake jira. Ai wallahi ni duk ƴan dambe mutum biyu ne nake da haushin shi.
Waye da waye?
Daga Alhassan sai Garkuwar Kurma, kuma su ma ina nan ina tamu, ina roƙon Allah ya ɗora ni bisa kansu. Wallahi Allah su biyu ne kawai.
Alhassan da Garkuwar Kurma.
Su kaɗai ne.
Yanzu idan aka ce an samu ka dambe da Alhassan, ana ganin kamar Alhassan ya fi ƙarfin ka yanzu.
To ai dambe ce kamawa take yi, za a yi dambe.
A'a, za ka yi ko kuma ya fi ƙarfin na kana so ka ga duniya.
Amma za a yi duka yaushe ne muka yi dambe da shi. Ai ba wani daɗewa ba ne, ai dama yana hakan duka, ai ba wani daɗewa ne aka yi ba mu yi dambe ba. Dama damben mu yawanci in dai ana Kano ne ake yawan damben, tunda ba wai yawan zama muka yi gari ɗaya ba.
Yar mage.
Kano ba.
Yar mage, an ce kana da mugun wayo. Amma an ce wai da ka zo ka haɗu da Garkuwar Kurma sai ka ce wai ya fi ka wayo, haka ne?
A ni ban ce Garkuwar Kurma ya fi ni wayo ba, ta ina ya fi ni wayo? Kawai dai ita nan ba haka take. Akwai wanda dama kawai zai yana wannan kawai yana da nasara kanka, ita dan ba dama haka take. Ni mutum nawa ne nake da nasara kanka.
Bara in kafin in dawo kan Bahagon Ramadan. Wanne kisa ne wanda yar mage wanda Alhassan yawa yar mage wanda ya fi jin haushinsa?
Eh mana, kisan nan ne wanda ya yi man duka yaushe ne nan a Kano ɗin nan. Kisan da ya man wallahi eh ita ce na ji haushin ta har ga Allah.
To wace kisa ce wace Garkuwar Kurma yawa yar mage kuma wanda yake jin haushinta har yake tuna da ita?
Ai duka Garkuwar Kurma kisan da ya man ba ɗaya wadda ban jin haushin ta. Kawai dai ina nan, ka san komai Allah ke yi ba mutum ba. Ka gane, Allah ke yi ba mutum ba, amma ni ba kisan da Garkuwar Kurma ya man wadda har yanzu ina nan ina tuna da ita, ina nan ina sa ta raina kai.
Kana za ka fanshe.
Insha Allah, ai Allah ke yi ba mutum ba. Insha Allah ina nan kuma ina nan ko dan baɗari za a yi, insha Allah ni ma na san wata rana Allah ya ɗora ni bisa kan shi.
Yanzu wannan dambe da kai da Bahagon Ramadan, ana ganin cewa Bahagon Ramadan shi ya fara buge ka a nan jihar Katsina. Kuma kai ma karama a jihar Katsina. Kamar yadda masu kallo suke bibiyan mu yanzu sun san cewa za a yi dambe a jihar Nasarawa ranar Ladi a gidan damben Idris Ɓamɓarewa da ke Maraban Nyanya. Eh, kamar yadda ka ce in Allah da a turmi na farko za ka kawo Bahagon Ramadan, Bahagon Ramadan shi ma ce a turmi na farko zai kawo ka. Ko yanzu me kake so ka gaya wa su Alhaji Tanko?
To ai ina gaida su kuma ina gaya masu kwantar da hankalinsu da yaddan bajahi Rasulullahi, in Allah ya duniya don manzo sai na kawo masu Bahagon Ramadan cikin minti ɗaya. Insha Allah kowa kwantar da hankalin shi, kawai a taya mu da addu'a.
Bahagon Ramadan, me za ka gaya wa su Alhaji Baba Gambo na 'yan kuzu, su Baba Katika, me za ka ce musu?
Assalamu alaikum, ina wa kowa fatan alkhairi, mu dai kawai su taya mu da addu'a, kuma da izinin Annabi alaihi wasallam Allah duka ɗayan Allah yadda.
Za ka yi masa.
In Allah duka ɗaya da izinin Annabi alaihi wasallam.
Za ka tsaya ce ba ka tsayawa?
Wa ni wa tsan a ni a kafa ta tsaye take. In Allah da ƙafa.
Ai ni ba ruwana rashin tsayawar shi.
Eh, bin sa ka da gudu?
Ai ni ba ruwana da rashin tsayawar shi. Ai dama shi ya ce ban tsayawa. Eh, na ce a ai shi ke gudu in muna dambe. Amma ni ba ruwana duk
Yanzu ko ya tsaya ko bai tsaya ba.
Insha Allahu zan bi shi in buge shi.
Ka ji Bahagon Ramadan.
Allah kai mu lafiya.
Eh.
Yanzu miƙa ɓamɓarewa saƙo.
Ɓamɓarewa, ka kwantar da hankalinka. Kuma in Allah ya yarda da izinin Annabi alaihi wasallam, za mu zo mu ma damben da ba a taɓa ma a gidanka ba. Kuma in Allah da mu yi dambe, sai na gama ba shi wahala, zan zo in buge shi, tsallaka in wuce in ƙyashi.
Ka tsallaka shi?
Yes.
A sai ka tsallaka shi ma?
A wancan ma buge wancan ai tsallaka shi.
Me za ka yi a ɓamɓarewa?
A ni ba ruwa na, ɓamɓarewa ya kwantar da hankalin shi, ya sani, ya sani wallahi Allah. In dai dambe ce za a zo a buga mai ita, Ubangiji Allah ya ɗora ni bisa kan shi. Ai ni in buge kawai na sani. A tsallaka Allah dai ya kai mu rana.
To masu kallon mu, kada ku bari a baku labari. Kamar yadda kuka sani, wannan dambe za a fafata shi ne a gidan damben Idris Ɓamɓarewa da ke Marabanyan Yara nan Ladi. Yau muna 18 ga watan 12 shekara ta 2024. Idan kuka duba wannan dambe ne wanda zamu iya cewa ba a taɓa yin sa ba a Marabanyan Ya, an yi shi a jihar Katsina, an sake yin sa a jihar Katsina, amma gashi ta haɗa a jihar Nasarawa, gidan damben na Idris Ɓamɓarewa da ke Marabanya. Don haka masu kallo, kada ku bari a baku labari, kada ku bari kallo ya bakku a ranar Ladi. Banda waɗannan wasanni akwai shahararrun wasanni, akwai Alhassan Garkuwan Bahagon 'yan sanda wanda zai fafata dambe da shi da Dogo Mai Takwasara, Dogon Ginga, duk a wannan Ladi. Don haka masu kallo, kada ku bari a baku labari, kada ku bari kallo ya barku. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.